Gani ga sarauniyar kwalliya ta Arewa kuma ambassador.
Aka ce min, Aminu, ga wani bawan Allah da shi ma yana buƙatar taimakon ma da ya fi wannan tsohon da kaga yana ɗaga block.
Yadda matan Kannywood ke tururuwar zuwa ganin Hassan Makeup neman taimakon wani bawan Allah daga Aminu J Town. Labarin na yanzu dai shine wasu jaruman Kannywood mata sun yi tururuwar zuwa ganin Hassan Makeup a inda ya sauka. Hassan Makeup dai kowa ya sani ainihinsa ɗan ƙasar Nijar ne, inda ya halarci Najeriya, yanzu haka yana garin Kano domin kai ziyarar bazata ga uwar ɗakinsa Teemah Makamashi. Lallai dai Hassan Makeup ya yaba da yadda aka tarbe shi da kuma yadda matan Kannywood suka nuna masa so da ƙauna, inda har wani ma ya ba shi kyautan caja ɗungurungun wanda ta kai darajar naira 50,000, ya ce a kai masa kyauta a matsayinsa na baƙonmu na Najeriya. To ga dai yadda matan Kannywood suka tari Hassan Makeup nan, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Kihu sama ta kawo brochette mai daɗi wallahi da sharjar rapid. Yee, wa ɗaki na to hakin fara ci. Eh, kin fara ci. Sama na gode, na gode sosai, Allah saka da Allah bar zaman tare. Yi gashi da ida ta basga. Wa alaikum salam.
Mijin sunna.
Eh, ke daga sai ne ke namijin naki ne.
A ranki shi daɗe. Me ya kawo ki nan hotel?
Bakon da bako na zo.
Kin gaya min za ki zo.
A kidan matarka ce.
Tsakanin mu fa akwai yadda.
Da yadda kuma sai ki zo kawai.
Zargi. Nama na kawo mishi.
Eh, ga ƙofin ga.
Ga ɗakin shi.
Nake uwar ɗaki.
Ga producer. Menene zai faru? Lafiya lau za a gaisa.
Sai alheri wallahi.
To.
Bar shi ke ni wani ne ho mai tsinin tsini ko ran na fasa yanzu. Ko ran na fasa yanzu.
Kai ma Hassan, tun shekaran jiya za mu haɗu. Jiya ma, jiya ne, jiya jiya ka ce a bar shi jiya, na jira, na jira, na jira, baka mun magana ta WhatsApp ba, baka kira ni ba, na ce ni.
Ah, ni ban san ba ne zan kira ki na aza. Gani ga sarauniyar kwalliya ta Arewa kuma ambassador. Kuma sarauniyar FKD. Ambassador. Ni ban iya waɗi dige. Ban iya yo Allah amana ga tanan fa billahi lazi.
Sarki Hassan.
Wayyo Allah ya.
Ma albarka.
Amin amin.
Allah ya cire tsinin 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 ɗin na a Yawwa Hassan, Allah ya albarka.
Na fa wallahi na fasa. Amin. Kaga wannan abu ma ita kawo min shi, Khadija mai numfashi. Ita kawo min shi. Muna tare kullum. Muna tare na sati car garin Kano. Muna tare.
Gana shagon Abba Waya, na zo siya wa Hassan Makeup caza. Sai Abba Waya ya ce to a kawo maka caza kyauta. To ga caza yanzu zan kawo maka. Baka ban kuɗin mai ba na sa a mota. Nan shine shagon Abba Waya da yake garin Kano, Zurot Plaza, gidan Ɗan Asabe. To Hassan Makeup, gashi Abba Waya ne naji zan saya maka caza. Ya ce saboda yana ƙaunar ka a kawo maka, ba sai an biya.
Ai dole ne in wasu tsinin tsinin tsakanin da Allah masu yani ko ashe sun min rana. Kihu Abba Maya, Abba Waya.
Waya.
Abba Waya, na gode, na gode sosai, Allah saka alheri, Allah bar zaman tare. Wallahi na gode. Ni karan kana ina tashi siyayya ta gurin ka zan je dan Allah da mutanen ma mutanen ko ina an kun tashi siyayya ku zo gurin gaskiya na gode.
Dama za ka canja Abba Waya.
Mu a can wallahi sharshen rafin iya wahala. Gaskiya na gode sosai, na gode, Allah saka alheri a. Kuma wallahi na kirki ya bani. Ayya! Ga aminci Samha ta zo guri na. Samha? Na ce Samha haka kin yi kyau da ke? Ga ni ga Samha. Man zakara mata da miji. Wai ta zo ganin na batar lahiya. To Allah koro sauƙi. Daga sai ni kuɗin mai gindi zaka idan mata kaci. Yanzu in muku tsinin tsinin. Yanzu in muku shi. Taw. Yau Allah ya yi abin. Gani ga mutum niyata Khadija mai numfashi. Khadija mai numfashi, me zaki cewa masoyanki na Niger? Kowa ta ki Khadija mai numfashi birge ni take. Me zaki iya gaya masoyanki maza da mata?
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi masoyana na cikin Nijar maza da mata. Ina nan zuwa gare ku insha Allah. Hassan dai gashi ya kawo da ziyara.
Dan Allah, dan ya Rasulullah Hassan, dan Allah na roƙe ka Hassan, a'a.
Na hiki Obama. Na kika bar sa dariya wallahi.
Hassan, dan Allah ka.
Na hiki
Hassan, ayo in ka tai ya zan yi da raina Hassan.
Hey hey, ki mutu kai ta ni bai ba ina.
Ba Hassan, na tuba. A yanayin da muke cikin ka tai ina zan yi?
Tayya nake.
Kakka tai, dan Allah na tuba Hassan.
Mom. Tayya zan yi.
Ka bari.
Saki na ce Ban da san komi, ba san shi ban da so da ce na ce ki saki kawai.
kake so yanzu a maka Hassan? Kai na ƙasa, kai na ƙasa Hassan.
Ban da
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya fito bainan nasi inda ya nuna yana neman taimako wa wani bawan Allah da bai da gida. Aminu J Town dai a da ya kasance mawaƙi ne daga garin Jos, amma daga baya ya dawo harkar TikTok inda yake wallafa bidiyoyi na neman taimakon al'umma. Amma sai dai kuma wannan abu na kawo masa tsaiko, inda wasu suna ganin kaman baya isar da saƙo in an kawo taimako ko kuma yana yin 419 ne da harkar. Sai dai kuma hakan ba haka take ba, domin kuwa Aminu J Town a 'yan kwana-kwanan nan sun yi rikici da Mansura Isa, wanda har ta kai ga sun yi zage-zage, amma sai dai daga baya aka gane Aminu J Town ba shi da laifi. To ga dai faifan bidiyon neman taimakon, idan da wanda zai iya taimakawa sai ya taimaka, amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da wannan lokaci, a sunana Aminu J Tamboy. Wato jama'a, a baya na ɗan yi shawari da zuciyata na cewa na ɗan tsaida posting ɗin marasa lafiya. Kun san dalili? Jama'a, mutanen da muke posting su taimaka wallahi suna iya abin da za su iya, amma fa yanzu ana cikin wani hali. Muna iya posting bidiyo sama da mutum 200,000 300,000 su kalli bidiyon, amma ba lallai a account ɗin da muka sa a samu kuɗin da ya kai 100,000 ba. Kun san dalili? Shine duk wani mutum da yake rayuwa in dai a Najeriya yake yanzu, wallahi zaka samu makocin gidan shi ma yana neman ya taimake sa. So wannan yasa mutane suka raja azance na taimakon mutanen da suke kusa da su. Allah ya saka da alkhairi, kowa yana iya abin da zai iya. Sai yanzu kai posting a social media ma ba a cika samun abin da ake nema 100% ba, musamman in marasa lafiya ne. Saboda yawancin mutane suna cikin halin haulayi, kowa yana ganin yanzu makocin shi ma yana buƙatar taimako ya taimaka mai. To Allah ya saka da alkhairi. Hakan yasa muka dan tsayar, za ku kwana biyu mun daɗe ba mu posting din wani mun ce ga matsalar wani ba. So amma wannan tsohon shi kuma abin nashi ya kai dole. Da zuwa na Maiduguri duba wannan tsoho da aka nuno shi yana daga block, aka ce min Aminu ga wani bawan Allah da shi ma yana buƙatar taimakon ma da yafi wannan tsohon da kaga yana daga block, saboda shi ma mutum ne wanda zuciyar shi bai mutu ba. Muka dage muka je anguwar da yake, da muka je ma yadda muka faka motar mu muka yi tafiya kusan tafiyan kilomita 3 zan ce da kafa kafin muka je inda yake, saboda mota ba za ta je wajen ba. Mun je mun ga wannan bawan Allah, halin da yake ciki ya fi ma wanda muka je taimakawa da farko. Wallahi wannan tsohon da kuke gani an ce min akalla a cikin wannan bukkan da kuke gani ya kai kusan shekara 6 zuwa 7, dan ayar da suka gaya min tun lokacin faɗan Boko Haram na baya tsohon nan ya gudo dan gudun hijira ne ya zo wajen. Lokacin da ya zo ya samu filin ne ya dan gina bukkan shi, yana dan tura kurar ruwa, iya sai da ruwa guda 4 a lokacin. Karfin shi ya kare ya fara tura 3, ƙarfi ya kare ya zo ya fara tura ruwa ƙwaya 1 a cikin kura. To yau an kai matakin da ɗayan ma bai iya turawa. Wa'annan yaran da kuke gani 'ya'yansa ne mata. A cikin wannan bukkan da kuka ga suke zaune a ciki suke wannan rayuwar da suke zaune. Babu bayan gida kuma shine ƙarshen gari. In kuka duba gun da yake nan gun da kashi babu wani gida. Ga yara mata ga mata. To alhamdulillahi daɗin da na ji da na gan shi yana da mata mai zuciya mai kyau da za ta iya zama da shi a wannan halin da yake ciki. Wallahi na sara wa matarsa, saboda wallahi kan ka samu mace mai imani da kana wannan halin za ta iya zama da kai shekara shekaru cikin wannan bukkan, wallahi abu ne mai wahala. Amma wannan baiwa Allah ta daure ta zauna mutum na tsawon shekaru, yau ƙarfin shi ya kare, bara yake fita. Dab za mu je wajen ake ba mu labarin wani abin da ya ban tausayi. Aka ce kafin mu zo mu same shi lokacin da muka je ya shawo kwana yaran shi guda biyu, waɗannan matan da kuke gani suka taso da gudu, baba suna zuwa suka rabu kwanan shi, budan bakin shi, yau baba bai sa mana komai ba, me za mu ci? Na ji matuƙar tausayin su, na ji tausayin su, na ji tausayin su, saboda wannan uba ne, babu wanda a cikin mu ya san yaya mahaifin shi za su gama rayuwa, babu wanda ya san wa za ka mutu ka bari. Mu ma ya rayuwa namu za ta gama, tunda a da ba haka yake ba. Allah da ya halicce mu shi ya halicce shi kuma shi ya so ya gan shi haka. Jama'a dan Allah dan Annabi namu wannan tsohon alƙawari na cewa ina da mabiyan da na san in na kawo kukanka za su ji, kuma za a yi ƙoƙari a samu kuɗi mu gina maka ko ɗaki ɗaya ne da bayan gida. Wannan gidan da yake babu bayan gida a ciki, babu kicin. Ku duba wannan robar ruwan, wannan robar da kuke gani ta ruwa shine robar randarsu. Shekara fa da shekaru, ba fa maganar shekara ɗaya ake ko shekara biyu ba, sun ɗau tsawon lokaci a wajen. Filin ma da suke zaune ba nasu ba ne, mai filin yana iya tashin su a koyaushe.
Dan ma mai filin an same shi mutum mai imani ne, ko da yana so ya abu da filin shi ma ganin sa a wajen ya sa ya ba su. Jama'a, na musu alƙawarin za mu gina musu ɗaki ko ƙwaya ɗaya ne tak a tsaye, da bayan gida da kicin, ko ma iya ɗakin ma ba bayan gidan, tunda sun saba rayuwarsu haka. To yanzu dan Allah dan Annabi mu taimaka ma wannan bawan Allah. Ko da ta Allah ta kasance yau Allah ya ɗau rayuwar tsohon nan, yaya kuke ga rayuwar wa'annan yara matan zai tashi? Ku tausaya ma wa'annan matan su biyu saboda masifa. Ku duba yadda kan yaran na ya koma cikin talauci, cikin kaskanci, cikin wahala. Wannan bidiyon da na yi, jama'a, dan Allah mu taimaka. Zan sa account number mai suna Aminu Abdullahi, gashi nan. Sannan kuma akwai sticker, duk wanda yake son number waya na zai gani a ƙasa, 080 mai 35 da sauransu, ya kira ni. Dan Allah mu taimaki wannan mutumin, mu gina mai ɗaki ɗaya tak, mu sai fili ɗan ƙarami mu gina ɗaki ɗaya ko bayan gida ne, mu taimaki rayuwar waɗannan ƙananan yaran, saboda wannan tsohon tashi ta ƙare, ya riga ya tsufa. Ni matar shi da yaransa nake tausayawa. Dan Allah, dan Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya tura iya abin da zai iya tura mu taimaki wannan bawan Allah. Assalamu alaikum.